والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu da 'yan uwa masu girma, barkamu da asubahi. Yau muna yinin Lahadi, 24 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2025, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan safiya jagoran littattafanmu shirin littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari, Allah ta'ala ya masu rahma, a inda kimanin mako biyu muna nan a wani babi da al'imam al-Bukhari ya sa suna babu da'awatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin irin kaloli da nau'uka mabambanta na addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan matsaloli mabambanta, gaɓoɓi mabambanta, ka ɗauki ta annabi ka yi akan irin wannan gaba. Matsala kaza ta zo, annabi ya yi addu'a akan irinta. Matsala kaza ta zo, ga irin addu'an da annabi ya yi akan irin wannan matsala. Ka riƙe addu'a daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi a ce za ka ƙirƙiro don ka iya haɗa kalmomin larabci, gwanda kai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce qala al-imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari, Allah ta'ala ya masa rahma, yake cewa haddathana Ubaidullah an Isra'ila an Abi Ishaq an Amr ibn Maimun an Umar radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ta'awwadhu min al-khamsi, yana neman tsari daga ababe guda biyar, ko su ababe guda biyar annabi yakan nemi tsarin Allah daga gare su. Min al-kasali, yakan nemi tsarin Allah daga lalaci, lalaci, kasala, mutum ya zama talasuru, ya zama lusari, ya zama bai da himma. Amma ka ce lalaci, lalaci rashin mai kenan? Himma. Matashi ne, matasa na ƙoƙarin su zama wani abu alfahari ga rayuwarsu, ga al'ummarsu, ga danginsu, ga garinsu. Shi yana nan a wuri ɗaya. Ana fita nema, shi ba nan tunaninsa yake ba. Ana neman ilimi, shi ko a jikinsa. Nan gaba kowa zai zo yana da buƙatar wani abu na rayuwa, sai ga cikin sauƙi wayanda suka kama hanyar da ya dace suna kaiwa ga abin da suke so. Shi ko oho, sai ya bige da bakin ciki da hassada ga mai shi. Alhali mai shin nan tashi yayye mai ya nema, sai kuma hassada ga masu shi. In ma tunanin ya wuce haka, sai ya koma ƙeta da mugunta, yana ƙwace na wani, ko ya sace na wani, ko ya ɓata na wani, ko ya lalata na wani, so da shi bayi da shi. Mafi yawan wanda za ga wani lokaci sun zama a gari su zama masu ɗauke-ɗauke da sauransu, daga cikinsu akwai wanda suka ƙi zama su samu ɗabi'a ta himma na su tashi su nema. To sai zama kullum tunaninsu na kan na mutane, tunaninsu na kan ka je ka nemo su zo su ɗebe ma, su lalata ma, su yi kaza. Mace aka samu wai kuma yarinya budurwa, ta kai shekara 22 ko da uku, can cikin rigasa. Ita kuma ɗabi'ar ta yara take sawa su duba mata gida an fita, gida an fita, haka za ta biyo ta baya saboda tsabar himmanta na sata. Ita labule take sacewa, za ta yaga net, ta yaga net sosai, kaga ta sa hannu ta zaro ƙarfe ta janye labulallika.
Ta yi sata a anguwa ɗaya, a gida ɗaya, ta ƙara yi a wani gida, ta yi a wani. Sai aka yi sa'a ta zo wani gida, mai ɗakin tana ciki, sai ta ga kawai ana ja mata labule, an yaga mata net, sai ta yi magana. To yarinyar ta riga ta shigo cikin gidan, so yanzu komawa ta katangan ba sauƙi ba ne. Wadda take gidan, ainihin matan mai gidan, ita ma ba mai shekaru ba ne, ta ɗaga murya, sai ko aka zo, sai ga ta an kama ta, haɗa ta labulan, aka je police station. Ana zuwa nan fatin da mace ce kuma ta sha wahala haka, kankace ko ta fara faɗi: na gida ka zamani na ɗebe, na gida ka zamani na ɗebe, na gida ka zamani na ɗebe. Wallahi malam, ita kuma labule a wata musiba, ko dai ita kaɗai ce, ko kuma a haɗa cikin wata ƙungiya ce ake haɗuwa a je a yi abin da za a yi. Abin zai baka tsoro. Dubu wanda aka kama kwanan nan da ƙwace mashina ta hanyar amfani da guduma. Ɗan Rigasa, ɗan Makera, ni na san shi, sai da aka san mashin bakwai bakwai a ajiye. In ka ga guduma ta wuce hanka, duk wanda aka daka da ita in bai mutu ba, wallahi sai an kai ka sakatiri in baka yi hankali ba. Guduma na rashin imani, Masu Suleiman, irin kusa da gudumomin da mutanen ku ke amfani da shi a Fanteka suna yanka ƙarfe, ƙatuwar guduma, Suleiman, ƙatuwa. Ƙungiya ce ta mutum, an samu mashin bakwai. Duk me kawo wannan? Ba su da himma na su tashi su nema. Kai ka samo, su bi su yi me, su karɓe ko su biyo ta hanya su raba ka da shi. Suraka kasala ba ta yi ba, ba ta yi ba. Duk abin da za ka sa kasala a cikin shi, to na tabbatar maka ba za ka same shi ba, kuma dole a wuce ka, kuma dole kana kallon tsara tsaran ka yayi gaba, kuma za ka iya kama duk wanda ka ji an ce wani, binciki labarin himmar shi. A ce wani, ya za a ce maka wani ba wani himma, ba tsayuwa, ba yi da gaske, ba za ka kai labari ba yi a karatu. Ai ko a ƙauye ne wajen noma, kowa ya sani duk mutumin da ba zai tsaya da gaske ba, to ko shekaran girbi za a ga iya abin da zai samu bai taka kara ya me ya karya ba. Ya nemo aure ma za a ce a'a, da me za a ma auren tun da baka da himma? Ai ba ta garago. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga kasala, ta ya zama lazy. Kai ma ka nemi tsarin Allah daga wannan. Wal bukhl, annabi na neman tsarin Allah daga rowa, matsa hannu, lankwashe hannu, kin badawa. Jama'a, rowa ta kasu kashi-kashi. Akwai rowa wadda dalilinta abu ne na wajibi da ya kamata a yi ba a yi ba, to abin da zai biyo bayan kin yinsa sai an yi kuka da shi, kamar rowar uba ga iyalai. Rowar uba gawa ga iyalai, abin da ke biyo bayan wannan rowan shine bacin tarbiyya. Ka matsa hannu baka ba iyalinka kuma kana da shi, za ka kai matakin da dai ba za ka yi daraja a zuciyarta ba. ‘Ya'yanka za su fahimci ubansu bai da imani. ‘Ya mace za ta sai da kanta ga wanda bai dace ba. Ɗa namiji zai haɗu da abokai ya samu sabon tunani mai muni, negative thinking. Sai ka ji an ce maka duk abin da ke faruwa a unguwa su ke yi. Kaga dalilin rowan da kai ma rayuwarsu, maza sun zama barayi, sun zama 'yan ƙwace, sun zama 'yan kasa. Dalilin rowan da kai ma 'ya'ya mata, ta sai da wa mutuncinta, ta sai da budurcinta, ta sai da matan takarta. Saboda haka wannan rowa ta fi kowace muni. Shi yasa annabi ya ce kafa bil mar'i ithman, ya isa mutum a ce masa zunubin shi yayi girma, an yudayya man yaqut, idan ya tozarta rayuwar waɗanda abincin su ke kafaɗa shi. Matarka na ciki, ƴaƴanka na ciki, ka ki ba su, dole suna so su ci, kana da shi ka matse, dole za su ci, dole za su ci. Yarinya budurwa ta tafi wata makaranta a cikin gari, sai tana son don Allah a bata nani. Sai wata malama a makarantar ta ganta ta ce, kamar ki nani? Ai ya kamata a ce a gida bai wuce a ɗauki nauyin ki ba. Ta ce akwai damuwoyi, taimaka a bani.
To in kin samu me zaki? Ta ce wallahi kuɗin makaranta zan biya, daga nan in dinga samun abin da ko alala in siya da safe in je makaranta. Sai ta wannan malaman ta ce faɗa min makarantar da kike. Sai ta taso ta biyo makarantar. Aka ce eh lalle ga makarantar da take nan take. Aka bincika aka gano. Ce to ai ta mamakin da ta yi kaza. Ta ce to a haɗa da gidansu in je in ga gidan. Wace irin rayuwa ake da wannan yarinyar ƙwaya ɗaya ba za ta iya yin karatu ba sai ta je ta yi nani. Kaje aka bincika uba ne ba yi da rai sai uwa, uwa kuma dama ga rauni, so hannayen da zai taimaka babu. Malaman nan ta ce to da ni da malamai da muke karantarwa a makarantar da ta zo mun shirya za mu ɗauki nauyin karatunta, ta daina biyan kuɗin makaranta a makarantar, za mu biya na shekara a yanzu, amma da Allah ku ɗauke mata sauran ababe. Wannan bai kamata ba, ni ba zan iya haƙuri ba, in ji malaman, kamar wannan ta fito na ne. Ta ce ta yi ƙanƙanta. Ce daga nan idan wani tunanin ya ɗiba sai kuma ta nufi wani wuri ai. Ce bai yi ba. Ta kawo kuɗin makaranta na shekara, ta ce da ita da wasu malamai suka cire a albashinsu a can makarantar da ta je neman nanin, suka ciro daga can suka zo su biya mata a makarantar da take. Ce to da Allah ya yi ƙoƙari a yi kaza. To ire-iren wayannan abubuwan suna nan. Ita gwanda a ce ba uba ko kuma dama uba ya bango ne, to babu, babu. To akwai wanda aka samu da iyayen ai, da iyayen ai. Sau akwai buƙatar mu tsaya mu dubi abubuwa. Kun ga ruwan nan tana ɓata al'umma. A matsa hannu abinda take janyowa bala'in yana da yawa, yana janyo bala'i mai yawa. Yaro ya tashi bai da abin da zai ci, ka ce ba zai samu mummunan tunani ba. Nakan faɗi wata kalma, ni ban sani ba ko kuna kallanta ko kun bani da kayana ne. Na ce magidanci yana ɗaukar nauyin gidansa ne da hanya uku: da guminsa, da bashi, da alfarma. Kuma dole ka rayu da ukun nan. So barka ji, cin bashi ba illa ba ne. Wanda suka fi ka daraja a rayuwa sun ci bashi, ba illa ba ne. Ba bashi ba ne illa, ƙin biyan bashi ne illa. Sukutun guda ayar bashi aka saukar, don Allah ya san ba za a rayu ba sai da me? Wallahi sai da bashi. Ba bashi ba ne illa, bashi bai taba zama aibi ba. Illar bashi ba a biya. Kai in ka ci ka biya gwargwadon yadda za ka iya. Kai da ka bayar kana da ɗaukaka mai girma a wurin Allah da wurin wanda ka bawa bashi. Kai kuma ka ɗauki salo na sauƙaƙa masa a yayin biya. To abin da ya kama ka karɓa, ka masa addu'a Allah ya bashi ya baka. Ƙur'ani sai da ya magana akan a ci bashi, kuma ya magana akan kai kuma da za a biya idan babu kai kuma ka sauƙaƙa. Har ma akwai inda Ƙur'ani ya ce ka yafe. Ƙur'ani ya ce idza tadayantum bidainin, ba cin bashi ba ne. Ƙur'ani ya ce in kana zu usra, idan wanda ya ci bashi yana cikin yanayin tsanani, kai da ka bashi bashin fa nadhiratun ila maisara, kai masa jinkiri har ya samu. Yanzu can an ce wanda bai da shi ya ci bashi, nan kuma an ce wanda ya ci ba, wanda ya ba da bashin shi kuma me? Sannan Allah bai ƙyale ka ba kai da ka ba da bashin, ya ce wa anta saddaqu. In ka laluba ka laluba ka gabe da yadda zai kai mai sadaka, shi na biya na yafe ma na ma sadaka, khairul lakum. Allah ya ce yafi zama maka alkhairi. Bashi bai taba zama aibi ba. Aibin bashi kana ci baka nufin biya shine aibi jama'a. Kuma wallahi barin ga muku, ka je kai ta bibiya karatun magabata ka gani na tarihi, zaka ji magabata da yawa har suka zo rasuwa ana bin su bashi. Ba ga sahabi ba Abdullahi ibn Haram, mahaifin Jabir, ba yana kabari ba dan ya dinga biyan bashin? Sahabi ne ba. Kuma saboda karamarsa ba shi ba ya san zai mutu gobe. Gobe za a Uhudu, ya ce ma ɗan za a je Uhudu gobe, ina cikin gawakin gobe. Allah ni ya nuna mun zan mutu gobe, kuma ya mutu gobe. An ga maka biyan bashi sai ya zama mushi dan wuta, wallahi ba dan wuta ba ne. An nuna bayan ɗan ya gama biyan bashin ya ga baban cikin yanayi mai kyau, sai ma ɗan fatan alkhairi ya ce bashi na da ka gama biya, Allah ya sanar da ni ka gama biya, kama Allah ya marayuwarka albarka. Koma ya kwanta. Jama'a bashi bai taba zama aibi ba. Aibin bashi kana karɓa baka biya.
Kuma yanzu kana so ka gaya min cewa akwai wani mutum da zaka nuna shi a rayuwa, hankalin sa ba duk mutum 20 mutum ɗaya ne ba a bi bashi. Duk mutum 20 mutum ɗaya ne ba abin sa bashi. Baya zama aibi. Kuma wallahi in ka ci bashi don Allah da manufa mai kyau, Allah yakan kawo hanya mai sauƙi ka biya, ko ya kawo hanya mai sauƙi a biya ma. Abokinmu ne ya rasu, mai da'awa, mai karantarwa, malami, ya ɗara ma shekaru. Sati nawa da ya wuce aka ji a binne shi. A wurin za a binne shi, mai nasiya zai nasiya, Malam Abdulhadi ne, Rabiu Daura, Ango Sunusi, yana cikin bayani ya ce to maganan bashi. Yana cewa maganan bashin wannan mamaci, don Allah in an sani ya yi ƙoƙari a yi jawabi. Ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su, Allah ya mai samu a wurin ya ce a kawo mishi lissafin bashin, ko miliyan nawa ne zai biya. Take na Malam Abdulhadi ya ce yanzu nauyi ya tashi akan mamaci ya koma kai. Allah ne ya san me yasa ya ci bashi. Wallahi, wallahi kwalla muka dinga yi. Wallahi kuka muka dinga yi. Yace ko nawa ne zan biya? Yace ba za mu bar wani da bashi shi. Saboda haka malam, kakka ɗauka bashi aibi ne. In dai dalili yayi na a ci a ci. Kar ka bar iyalanka cikin wahala, wai kai kaka ciyo bashi. Sai ka zo baka ciyo ba, tarbiyyar su ta me? Ta lalace. Tarbiyyar su ta lalace. Saboda haka jama'a mu daina rowa. Da yawa rowa tana ɓata al'umma. In kaɗan ne bashi, in 200 za ta yi masa bashi ya toshe wani abu. Tun ya zo ya kawo kuka, an kana 200 da za ka bashi, bashi ya toshe wani abu. Kar kai mai rowan da zai sa ya je faɗa wani yanayi. Wal bukhul, annabi ya ce Allah ina neman tsarin ka daga rowa. Wasu ilkibar, Allah ina neman tsarin ka daga mummunan tsufa. Shekaru su yi nisa, irin yanayi ya zama mai muni ga mutum. Ƙwaƙwalwa ta su kurkuce, bai ma san me yake faɗi ba. Yana fitsari haka a zaune kuma ba ciwo ba, saboda tsufa ta zama wani iri. Ka nemi tsarin Allah daga mummunan tsufa. Tsufa tsufa ne, amma kar kai mai muni. Ka tsufa da hankalinka, ka tsufa kana magana, kana fahimtar magana, kana iya mai da magana, kana fahimtar saƙo, kana iya isar da saƙo. Ana iya haɗuwa a gabanka a ce kai ne dattijo, yi sulhu, a ji maganganu na fita a bakinka kamar ɗan shekara 40. Kana da cikakken yanayi na tunani da hankali, kawai dai shekaru ne sun me sun tafi. Kila ma kana tashi da ƙyar, kana zama da ƙyar, amma fa ƙwaƙwalwarka tana nan, memorinka yana aiki. Wannan shine kyakkyawan tsufa, ba mummunan tsufa ba. An tafi an sukurkuce, magana ba a iya fitar da ita daidai, ba a iya gane kaza. Ƙur'anin da ka sani yana nan, za ka ɗauko sura ka sauke, za ka yi sallah ka san raka'a nawa kai, in ka kalli 'ya'yanka ka san wannan wane ne, wannan wane ne, in jikoki suka zo ka san wannan wane ne, wannan wane ne. An tashi za a je ƙauye, za ka iya gane ina za a sauka a mota, in an shiga za a ce ina wane, ina wane, duk ka san komai. Wannan shi ne kyakkyawan tsufa. To a nemi tsarin Allah daga mummunan tsufa, irin wanda mutum zai sukurkuce. Annabi na neman tsarin Allah daga wannan. Wa fitnatis sadri, annabi yana neman tsarin Allah daga fitinar ƙirji, ma'ana munanan halaye na zuciya. Shine fitinar ƙirji, irin ɗabi'ar hassada, ɗabi'ar girman kai, ɗabi'ar jiji da kai, ɗabi'ar alfahari, ɗabi'ar fankama, ɗabi'ar kowa bai iya ba sai wa sai kai, ɗabi'ar san kai, san rai, san girma, fitnatus sadr. Annabi na neman tsarin Allah daga duk wata mummunan ɗabi'a wanda ƙirji ko zuciya kan iya ta'allakuwa da shi. Kar ka zama mutum mai kai dai kawai kanka ka sani, sauran jama'a ko oho, irin kowa bai iya ba sai kai ka iya. Son girma, ka bari a baka baka bari ba kana naɗa kanka. Kwaɗayi, fitnatu sadr. Hasada, fitnatu sadr. Kar ka yadda da wannan, ka dinga neman Allah ya tsare ka, zuciyarka ta zama mai kyau. Qur'ani yana cewa gobe kiyama ba mai tsira a gaban Allah sai wanda ya zo gaban Allah bi qalbin mai salim, zuciyarka fiyo fiyo, ta kuɓuta, ba ta cutar da kowa, ba ta riƙon kowa, Ba ta mu kowa hasada, ta zauna lafiya. Wa azabil qabr, annabi yakan nemi tsarin Allah daga azaba a cikin kabari. Azabar kabari tana da hadari, tana da muni, ba ta da daɗi, ba ta da kyau. Wata rayuwa ce sabuwa da za a fara, ba ta duniya ba kuma ba ta lahira ba. Kuma ita daga nan ne ake gane meye can zai kasance. Domin idan kabari ya yi muni, to fa ma ba'dahu ashaddu min, abinda zai biyo bayan shi ya fi tsanani. In kabari ya yi kyau, fa ma ba'dahu me ban ji ba, ahsanu min, abinda ke bayan sa ya fi shi kyau. So tun daga kabari mutum ke gane matsayinsa. Yan uwa masu girma, wannan addu'a ce muhimmiya da ya kamata bawa ya dinga yi. Allah ta'ala ka karɓa mana. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول، النبي ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, ya Allah ina neman ka ka tsare ni daga kasawa. Mutane na iyawa, ni ko ina kasawa. Na ɗalibai masu zuwa makaranta, sai ku ware wasu subject, sai ku ce mu wannan subject din suna wahalar da mu, amma kuma a lokacin za ku ga wasu suna iyawa, kuma su ma mutane ne irin ku. Kawai wannan kasala ce, kasawa ce. Eh, ajazu ne wannan, ajazu ne. Ana iyawa, kai ka kasa iyawa. Mutane na ta ɗaukaka, kai kuma kana na a kaskanci. Aina ma sai an wahala ake zama wani abu. Bi qadri ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Gwargwadon wahalar da zaka sha, gwargwadon kaiwa ga burin abin da kake so. In ka ci wuya zaka kai ga burinka. Eh, wahala ya zama farko, sai daɗi ya zama daga baya. In daɗi ya fara, to in ba hankali ba wahala zai biyo baya. Baka gani misali irin yaran nan da za su tashi a gidan wadata, sai a ɗauki irin gatan nan a dinga lelaya su da shi, a ƙi bari su cuɗanya da 'ya'ya su ma su jigata. Lokacin da mai jiyar da su daɗin ya kau, me yake biyo baya? Wahala, wahala. In ko tun farko aka nuna mai kai nema ake yi, ni ma nema na yi, sannan kuke gani yanzu kaɗan ci wahala kai ma, to abin da zai biyo baya shine mai, shine daɗi. Bahaushe kullum yakan ce bayan wuya sai daɗi. Allah ina neman tsarinka daga al'ajiz, shine mutum wato disability, mutum ya zama baya iya abu. Wal kasal, da kuma kasala wato laziness, mutum ya zama irin talasuru gashi nan wani lusari. Wal jubun, da kuma tsoro. Aljubun, aljubun shine alkhawf. Ka nemi tsarin Allah daga tsoro, kar ka zama matsoraci, ka zama rajul, namiji, a komai tsoro ba. Wal haram, da kuma tsufa irin wanda muka faɗi ɗazu, irin mummunan tsufa ɗin nan. Eh, mummunan tsufa, ka nemi tsarin Allah daga mummunan tsufa. A'a, ka girma amma da kyanka ta fuskar tunaninka. Kuma mu dinga mu'amala da abubuwan da za su tsare mana gaɓoɓinmu daga sukurkucewa. To abin da ka san ana mu'amala da shi a addinance ko a tajribar rayuwa zai taimaki gaɓoɓi su zama masu kyawu ko bayan an girma, a dinga ta'ammuli da shi. Yawan kallon Alƙur'ani mai girma yana ƙarfafa gani. Ka dinga mu'amala da Alƙur'ani sosai. Ko ka zauna ba za ka yi karatu ka buɗe baki ba, ka dinga kallon Alƙur'anin da idanka, kana kallon ayoyin, kana tilawa shi a zuciya. Ido na yin ƙarfi, ido na yin ƙarfi. Da duk abin da ya zama tajriba, an gwada ana amfani da shi, kai ma ka dinga yi. Za ga mutane da tijai wanda suke da wasu ilmoma suna amfani da wasu abubuwa da ke taimakon su, sai ga tsufa irin ta da ta ɗan fi kyau akan wanda take zuwa yanzu, saboda ba su rena abin da ya zama na tajriba. To ta abin da ya zama na tajriba an gwada an ga yayi amfani, kai ma ka dinga yi. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat.
Ina neman tsarin ka ya Allah daga jarabawa a rayuwa, jarabobin rayuwa wanda za su kauda mutum daga kyakkyawan tunani, jarabobin rayuwa, su kurkucewan tarbiyyar yara, jarabobin rayuwa ne. Mace ta zama ba ta jin maganan miji, jarabawa ne a rayuwa. Fitinan haya jarabawa ce a rayuwa. Fitinan jali a kasuwa babu, jarabawa ce a rayuwa. Fitinan nauyin bashi jarabawa ce a rayuwa. Fitinan makoci mai mummunan ɗabi'a jarabawa ce a rayuwa. Ya gama karatu babu aikin yi, jarabawa ce a rayuwa. Ɗan kasuwa babu jali, jarabawa ce a rayuwa. To fitnatul mene? Mahya, fitina ta rayuwa, ta dinga neman tsarin Allah, in ma za ta zo ta zo da sauƙi. Wal mamat, fitinar mutuwa, mutum ya je ya mummunan ƙarshe, ya mutu a daidai wata gabar mummunan aiki. Lalla ya mutu yana fama da fushin iyayen shi, ya mutu yana kan gabar da yake zaluntar wasu akan haƙƙinsu. Uba ya mutu akan gabar yayi watsi da haƙƙin gidansa kuma yana da halin saukewa. Ya mutu yana mai cin dukiyar marayu. Fitnatul mamata ta gama faruwa, za a yi mummunan ƙarshe. Almamat, in ba hankali ba sai ga an zo mutuwan ma sai kamanni ya nuna. Wani lokaci masu wankan gawa suna ganin abubuwa, kawai dan dai addini ya hana a dinga faɗi ne. Kaga fuskar mutum ta zama ba yadda ka san shi ba, kuma sai ta ki kyau. Allah malam, ta ki kyau. Ko ga fatar shi ta yi duhu kuma ba haka yake ba kafin ya mutu. Alhali wannan magariyan da ake sawa a ruwan wankin farko, in dai aka sa ta, ta haɗu da ruwan, musamman a ce gari ce ta haɗu da ruwan, tana haskaka jiki a wankan farko. Tambayi duk wani mai wankan gawa, in dai za a sa garinta a kaɗa, kamar yadda Annabi ya ce ma'un wa sidr, a sa ruwa daga magariya a yi mai wankan farko, wallahi kafin ka zo na biyu za ga duk yayi sheki, yana kyau. Domin wannan magariyan wani sanadari ne mai kama da omo, shi yasa aka yi haka aka motsa aka yi rinsing ɗinsa a ruwa, za ga har yana kumfa. Sabulai ma na yau da ake yi, kamfanonin sabulu, akwai magariya a ciki. Amma za kana taima mutum wanka, mutum ya ƙi haske, kuma kafin ya mutu ma ba haka yake ba. Haka akwai damuwa. An yi hira da wani mai wanka a Saudiya, cikin masu wanka na harami, ya faɗi labarin abu biyu da ya kasa manta su. Ya faɗi matashin da ya rayu cikin zunubai, dab da Ramadana ya zo ya tuba. An zo 17 ko sha wani abu na Ramadan, daidai ya zo zai sha ruwa a dining table da shi da iyayensa a gida, ana dariya ana murmushi. Ya ɗauko abu zai kai, yana wannan buɗe bakin dariyan, Allah ya hana ya kai, hannu ya tsaya a haka kuma aka amshe ran shi. Ya ce da ya zo masa wanka, abin da ya gani shine wannan murmushin ya ƙi ɓacewa. Ya ce ko na haka sai murmushin ya ƙara dawowa. Ya ce fuskar shi ta haske, jikin shi ya sheƙi. Ya ce gaɓoɓinsa laushi laushi gaɓoɓin. Ya ce jikin ba nauyi. Ya ce shi yana alamta wannan abin da tubar da ya yi, ya daina abin da yake, ya zo zama mutumin kirki. Ya ce akwai wanda ya yi wanka, ya ce fari ne na ƙarshe, ya ce amma har ya gama wanke shi baƙi ya zama. Ya ce kuma Balarabe. Ana tambayansa ne me zai iya faɗi wanda bai manta shi ba a cikin gawakin da ya mawanka. So akwai mummunan ƙarshe, mu dinga neman tsarin Allah daga mummunan ƙarshe. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Allah, ina neman tsarin ka daga azabar me kabari. Allah ta'ala ka tsare mu. Mu tsaya nan. Tarbiyatul auladi fil Islam. Wannan littafi na Tarbiyatul Auladi fil Islam mai ɗauke da sunan tarbiyyar 'ya'yan musulmi ƙarƙashin karantarwa ta addinin mai musulunci.
Littafi ne na malamin musulunci Abdullah Nasihu Ulwan, kuma mujalladi na biyu. Muna nan a wata gaba da malam ya sa suna at-tarbiyatu bil mau'iza, tarbiyya ta hanyar yin wa'azi. A tarbiyyanci mutum ta hanyar yi masa nasiha, yi masa wa'azi, jan hankalinsa. Malam ya ce wa sabaqa an dhakarna jumlatan min al-istishhadat al-qur'aniyya. Wa sabaqa, ya gabata, an dhakarna, mun ambaci, jumlatan, wasu jumloli, wasu dunkulallun jumloli, min al-istishhadat al-qur'aniyya, na ayoyin ƙur'ani wanda muka kafa hujja da su akan tasirin wa'azi ga ɗan adam. Abin da malai yake nufi shine ayoyin can na baya, a shafin baya, ai an gan shi ko? Tun daga kisan Luqman, kaga ai wa'azi ya taimawa ɗan shi ko? Aka ce wa idh qala Luqmanu libnihi me wa huwa ya'idhuhu, kaga yana masa wa'azi. Da irin su qul inna ma a'idhukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ko da irin su Annabi Nuhu da ya ta wa'azi, inda ya ringa cewa wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, ko da irin su annabi wa Hud da ya zo shi ma ya wa'azi, ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Kaga wa'azi ne. Malai ce ya gabata mun ambato jumloli na ayoyin Alƙur'ani wanda muka kafa hujja da su akan wa'azi na da tasiri ga ɗan adam. Allati, wanda kowace aya daga cikin ayoyin, tufsihu, tana bayani, tana fayyacewa. Al-ifsah shine elaborating, a fitar da abu a fili. Ta fayyace bi shaklin qati, da wani yanayi yankakke, tana fayyacewa irin yanayin da la yaqbalu shak, baya karɓan tantama. Me ta fayyace mana? Ayoyin sun fayyace mana annan nufusas safiya, lallai rayuka wanda suke tatattu. In aka ce as-safa, ana nufin mai tace abu, at-tasfiya, at-tasfiya tace abu. Akan ce at-tasfiya wa tarbiya ko a tace abu. Zukata an san zamo tatattu. Wal qulubul mutafattiha, zukata buɗaɗɗu, ba wanda aka kulle su ba. Wal uqul alwa'iya almutadabbira, hankula alwa'iya masu gane abu. Alwa'yu shine alfahmu, an ce wata iyaha udhunun wa'iya, kunnuwa masu fahimta. Al'uqulul wa'iya su ne hankula wanda suke masu gane abu, masu fahimta. Almutadabbira, wanda suka sanya ma kowane abu lura, at-tadabbur. Qur'ani ya ce ai liyadabbaru me ayatihi wal yatadhakkaru me ulul albab. Mala ce irin wayannan rayukan da zukatan da hankulan, annufusu safiya, alqulubul mutafattiha, al'uqulul wa'iyyatul mutadabbira, irin wayannan idza tara'a laha alhaq, idan alhaqu gaskiya tara'a laha ya bayyana gare ta, ta gan shi. Kuna ji? Idan zuciya buɗaɗɗa, rayuka tatattu, hankula masu fahimta, masu lura, gaskiya ta bayyana gare su suka ganta, kuma gaskiyan munsaban bil kalimatil muta'athira, wanda gaskiyan ta danganci, ta zama tana da nasaba da alkalimatul muta'athira, da kalma mai tasiri. Mana aka faɗi gaskiya kuma aka yi amfani da kalmomi masu mai tasiri wajen faɗin.
Jama'a, muna ji na? An faɗi me? Gaskiya ta hanyar amfani da kalmomi masu tasiri. Wal mau'izatul baligha, da wa'azi wanda ya kai matuƙa. Wa'azi mai mene? Kaiwa matuƙa, mai wa'azin ya ƙoƙari wajen yin wa'azin. Wan nasihatur rashida, da nasiha wanda ke ɗauke da nufin shiryatar da wanda ake mawa. Kenan duk lokacin da za ka yi nasiha, ya zama mai manufarka shiryatarwa. Wat tadhkiratul mukhlisa, da tunatarwa wanda ta fito daga zuciya mai ikhlasi. An yi ta don wa kenan? Don Allah. Don me aka yi tunatarwan? An yi don Allah. To mala ya ce irin wa'yancan rayukan as-safiya ɗin, da wayancan qulubu ɗin almutafattiha ɗin, da wayancan uqulu ɗin alwa'iyatul mutadabbira ɗin, fa innaha sar'an, lalle su cikin gaggawa, da kalmar sur'a, an gane sur'a ko? Cikin gaggawa, ma tastajibu fi ghairi taraddudin, sar'ana ma tastajibu fi ghairi taraddudin, cikin gaggawa tastajib, zaga sun karɓa wannan wa'azin fi ghairi taraddudin, ba tare da kai komo ba, ba tare da bari sai an jima ba, ba tare da inda inda ba. Kenan abu biyu ake nema. Duk tasirin wa'azin sai in zukatan sun zama safiya. Idan da ta taima zuciyar yawa, to za ka iya samu ga wa'azin mai tasiri, amma ƙarshenta zuciyar ta ƙi karɓa, saboda datti ya riga ya cika ta. Muna fahimta? Haka kuma duk yadda zuciyar da ran ta zama mai tsafta, idan kuma nan wajen mai wa'azin ya zama ba hikima, kun fahimci maganan ai, babu amfani da kalmomi masu wa tasiri, shi ma za a yi ta yi ba a ga ranan abin ba. Kenan dai ana buƙatar wasu sharuɗa daga mai wa'azin da kuma wasu sharuɗa daga zuciyar da za ta karɓi mai wa'azin. A gurguje, me sharaɗin da muke nema daga wanda zai yi nasiha ko ya wa'azi? Ban ji ba. A sami ikhlasi, a sami mai hikima, a sami amfani da kalmomi masu tasiri. Kuma me muke nema a wurin wanda ake isar mawa? Tsaftar zuciya, buɗaɗɗiya, fahimta. In aka samu abu biyun, shikenan abin da ake isarwa zai tasiri. Ashe wannan zai nuna mana ba abin mamaki ba ne ka ga mutumin da ake ganin yana iya shiryatar da mutane, sai ya tasa wani a gaba ya ta gaya mai magana, amma wani bai mai ba. La'alla ba daga mai wa'azin ba ne, daga ina ne? Daga zuciyar da ake isar da saƙon ne. Ko kuma ya zama a ita zuciyar ba ta da matsala, saƙon daga wa? Daga inda wa'azin ya fito ne. Mala yake cewa wata ta'assaru min ghairi tawaqqufin, zaka ga wayannan zukatan sun tasirantu da saƙon ba tare da tawaqquf, sun tsaya ba, sun ki karɓa ba. Bal bugu da ƙari, sar'ana ma takhda'u lil haqqi, cikin gaggawa za ga wayannan zukatan sun kankantar da kai wajen karɓan gaskiya. Wa tataqabbalu hudallah, kaga sun karɓi shiriyar Allah, alladhi anzalahu, wanda mene? Wanda Allah ya saukar na alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malace hadha fil kabir, wannan ana magana ne game da idan mutum ya zama babba ne, in ya zama wane babba ne, kamar ni, kamar kai da sauran mu misali. Fa kaifa bil mauludi saghir, to yaya idan ya zama an haife shi kuma yana ƙarami? Alladhi wulida ala alfitra, wanda an haife shi ne dama shi akan tsarin halitta mai kyau tun asali, tun da bai daɗe ba a duniya. Wa qalbuhu at-tahirul bari, zuciyarsa tsarkakakka kubutatta, lam yatalawwath ba'd, bata riga ta yi Dauda ba. Mene? Bata yi Dauda ba, bata yi Dauda ba. Wa nafsuhu al-bayda as-safiya lam tatadannas, ran safara tatatta bata yi kazanta ba, bi mafasidil jahiliya, da ɗabi'u munana na me?
Na jahiliya bai tashi ya saba da su ba. Yaro ƙarami ne, bai san waƙa ba, bai san batsa ba, bai iya jinta ba, bai iya furuci da ita ba, idan shi me bai gani ba. Walam tataqallab, haka kuma wannan zuciyar tashi da ran nashi bata jujjuya bata kai komo fi madarijil ithmi, akan matakai irin na sabo, wal udwani, da kuma ƙetare wuri, ta'addanci. Ma'ana bai fara munanan wa ɗabi'u ba, irin su sata, irin su kaza, duk bai fara ba. Yaro ne ƙarami, bai ma san su ba. Fala shak, in aka ci karo da irin wannan yaron, ina malaman makaranta, aka ci karo da irin wayannan yaran, aka yi musu kyakkyawan tsari, to ko tantama babu anna ta'athurahu bil mau'iza, irin wannan zuciya tasirantuwarta da wa'azi ablagh, yana kaiwa mutuƙa. Tasirantuwarta da mene? Wato in dai wannan wa'azin na tasiri ga babba wanda ya cuɗanya dawa da zunubai da kaza da kaza, to tasirinta ga yaro sai ya fi shi da duk wayannan zunuban ma bai san su ba, bai ma fara su ba. Wa qabuluhu litadhkira aqwa, zaga karɓan shi ga tunatarwa yafi ƙarfi fiye da na babba, domin shi zuciyar shi bata lalace ba. Wannan ita ce magana mai risala a shimfiɗarsa, ya ce daga cikin abin da malaman tarbiyya suka damu da shi kenan, isar da alkhairi a zukatan yara ƙanana kafin balaga, domin aka riga aka isar ya samu wuri ya zauna, to ko datti ya zo ba zai samu wuri ya shiga ba. Fama alal murabbin, babu abin da ya rage na wajibi akan iyaye masu tarbiyya illa an yafhamu hadhihi alhaqiqa, face su fahimci wannan haƙiƙanin zancen, wa an yanhaju, kuma su bi manhajal qur'anil karim, tafarki irin na alqur'ani, fi mawa'izihi, wajen ɗaukan salo na wa'azin qur'ani. Ka dinga ma yaranka wa'azi da irin salon wa'azin qur'ani, wa irshadatihi, da shiryatarwarsa ta hanyar lausasawa, ja a jiki, nuna musu wannan wa'azin ana musu ne domin ana son su, soyayyen ne ta sa aka yi musu, baƙi ba ne, ana burin su zama masu amfani ne ga kansu da al'ummarsu da addininsu. Fi idadi auladihim as-sighar, malaita iyaye ku bi irin wannan tafarki na wa'azi da shiryatarwa wajen tanadar ‘'ya'yansu ƙanana, auladihim as-sighar, qabla sinni tamyiz, gabanin shekaru na wayewa, shekarun tantancewa, shekarun da yaro zai iya tantance tsakanin ababe biyu mabambanta, wa ba'dahu, da kuma bayan wannan shekaru. Za mu yi ƙoƙari ne mai musu tarbiyya imaniyan, wajen gyara musu imaninsu, aqidarsu, wa khuluqiyyan, da kuma gyara musu ɗabi'unsu, wa takwinihim tafsiyan wa ijtima'iyyan, da kuma gina su a tunani, da kuma gina su a zamantakewa. Kenan tunanin yaro ma sai an gina mai tunaninsa, a nuna masa me ya kamata ya zama, a ɗora shi akan wani ambition, shine wani buri da nan gaba yake so mai na'am ya cimma, da kuma tarbiyyar shi na zamantakewa. Ijtima'i shine societal living, zai zauna a anguwa da mutane da makota, da sau'in iyayen shi, da sau'in mamansa, sau'in yayyansa da nashi sau'in, wani irin zamantakewa zai yi da su ijtima'iyyan, ba irin wanda muke yi yanzu ba. Kaga yaro ƙarami bai ganin girman kowa, bai mutunta kowa, ba mai ce masa ya bari ya bari. Sai ka jin babba mai magana sai ya koma gefe ya ce ni ba mutum bai haife ni ba, bai ce mun komai ba, baya bani abin da zan ce ba, ba abin da zai ce mun. Ka ji yaro yana faɗin wannan ko kunya baya yi. Mun yi lokacin da muke yara, mu duk babba tsoron shi muke ji, daga nesa aka matsawa dole kauce daga nesa. Amma yaro kana mai magana me yake ce maka? Ka ji a gabanka bai yake faɗi, kunne yana ji gabanka, ba ma wai ya je nesa ya me kana ji za ka ji ya ce ni ba mutum ba bai haife ni ba, ba zai zo yana fa yana gaya magana ba. Akwai damuwa malam. Idan aradu li auladihim alkhaira wal kamal, malai ce dan iyaye suna nufin alkhairi da kuma cika ga 'ya'yansu, su bi tsarin Qur'ani wajen wa'azi. Wan nudj al khuluqi, Suna nufin yaran su samu ɗabi'a nunanna. In aka ce shay'un nadij, abinda ya zama mai ya nuna, matured. An-nudjil khuluqi shine su zama suna ɗabi'a nunannu, wal aqli nunar hankali, wal ittizan nunan seti. Setin su nunanne ne, babu yaranta a cikin shi, ba ƙuruciya. Hankalin su nunanne ne, ba ƙuruciya a ciki. Ɗabi'an su nunannu ne, babu ƙuruciya a ciki. Ko ga gaban nan na ƙarshe, wala budda, babu makawa, fi hadha al-midmar, a wannan gaba, illa annal maha tariqat al-Qur'an al-Karim, dole mima mutane ishara, annal maha ishara da tafarkin alqur'ani fil mau'iza, wajen yin wa'azi, wan nush, da yin nasiha, asa an yantahijaha, tsammanin ko za su zo su kama ta su bita, man kana lahu fi unuqihi haqqut tarbiyya, wanda a wuyansa akwai haƙƙin mai tarbiyya, mu masa nuni dan ya kama ya riƙe, li yasilu bi auladihim, dan su samu kaiwa game da 'ya'yan nasu, aw talamidatihim, ko da ɗalibansu, su samu kaiwa ilal ghayatil muthla, ƙololuwa abin buga misali, fil idadi, wajen mene tanadar yara, wata kwini, da kuma gina su, wata hadhibi, da tace ɗabi'unsu, wata alimi, da kuma ilmantar da su. Wa fi taqdiri, a bisa nawa kaddarawan, anna tariqat alqur'ani fil maw'iza, hanyar alqur'ani wajen wa'azi, tatamayyazu bil asalibil taliya, suna bambantuwa ne da uslubai masu zuwa da sannu akan su za mu tashi insha Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Insha Allah da wannan muke baiwa juna haƙuri da kuma ba da uzuri na mu ɗan ɗaure karatun daidai wannan gaba, sau da kusantowar lokaci na Ramadan, a ɗan fara shirye-shiryen Ramadana kuma. Salam, na ga hakan zai taimake mu, musamman kuma wasu littattafan sun ɗan kai gaɓoɓinsu ma, in an wuce za a je a tsaya a daji ba tare da kuma an samu an kai gaba. Mu bari mu haɗu a karatu na gaba insha Allah. Allah ya ara mana rayuwa bayan Ramadan. Na'am.
Akwai wata baiwa Allah da ta yarda da malam, kuma tana neman shawara a wurin malam. To ita da ta taɓa yin shi'a, kuma ta rabu da kanta, amma suna da yara. Allah ya taimake ta, yawancin yaran ba su bi wannan muguwar ɗabi'a. Amma akwai ɗa namiji da ta fi so, baban ya matsa mai haka ma dai sun tafi suna wata ƙasa, amma Allah ya sa yaron ya zo ya dawo. To shi ne ya ƙara yaron ya kashe shi kawai da so yanzu ba abin da yake so. Ita ke neman addu'a daga wannan majalisi da kuma shawarar da ya kamata. Ta ce ga yaro Allah ya ba shi fikira, yana da ƙwaƙwalwa, amma uban nan ya zama shi ya halakar da yaron.
Na'am. Na'am.
Allah ya sa ya ya ƙara ƙasar da ya kai cikin Afirka da suke suna wajen wannan matsalar.
Na'am. Na'am. Wata baiwa Allah ne ta yi aure kuma ta hayayyafa, sai ya zama wanda ta aura ɗin a wannan lokaci, imma dai rashin bincike na wasu iyaye ko kuma dai ƙaddara ta faru sai hakan ya faru, sai ya zama aƙidar shi na shi'anci ne, kuma sun haifi wasu yara. Sai zama bayan sun rabu, tun kafin rabuwan yara dai tana bakin ƙoƙarinta don ganin ba su bi aƙidar baban ba, ta kuma yi nasara da hakan. To daga baya da ya lura da wannan, sai ya ƙoƙarin zuwa ya ɗauki wani ɗa namiji wanda yake ya tasa, har ma ya raba shi da ƙasan don ya ga ya kimsa mishi wannan aƙida, ya samu wanda zai gaje shi. To cikin addu'a da take yi da irin ginin da ta yi a baya, Allah ya sa yaron a inda yake ya kubuto kuma ya zo ya dawo.
Hannun mamansa da aƙidarsa mai kyau, ya ƙi bin abin da baban ke kai. Uban ya ƙara dawowa, ya yi barazanan kisa ma ga yaron in har bai biwa aƙidarsa ba. Ta ce tana baran addu'a wurin 'yan uwa game da wannan yaro da kuma shawara in za a iya bata. To addu'a mu muke alkawari za mu yi muke insha Allah tun daga nan yanzu da za mu tashi da kuma duk lokuta mabambanta, in ba mun manta ba, insha Allah za mu yi addu'a domin kubutarsa ƙaruwarmu ne kuma ƙaruwar addini. Abu na biyu, mun sani yana da ƙarfi da 'ya'yan shi domin shi ne uba inda duk aka je, amma kuma wannan ba zai hana ba a zamanance ki amfani da duk hanyoyin da ka iya sa a tabbatar miki da ɗanki akan abin da yake kai. Hanyoyin nan ko ta hanyar iyaye ne wanda ke raye, ko kuma ta hanyar hukuma ma a hukumance. Hukuma ma a hukumance. A hukumance in har ɗanki zai iya buɗe baki ya ce ni ga abin da nake so in yi, hukuma za ta ba shi mai fundamental right da zai tsaya akan abin da yake yi. Tunda dai ai a zamani ake ko? To kuma tunda zamanin ai ya zo da wayannan ababen, saboda muna baki shawara, in har babu wani mutum a dangi matsayin shi na magabaci wanda zai iya tabbatar miki da ɗan nan ya zauna a hannunki akan aƙida ta Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, to ki amfani da mataki na hukuma a babin shawara, ki ɗauki lauya wanda zai tsaya ma ɗanki don a bar shi akan aƙidar da me yake kai. Ko da ko uban zai ce ya zara hannu akan yaron, ke ki ɗauki nauyin ɗanki da duk wani wanda zai kawo tallafi ya baki don ya tabbata akan aƙida ta sunna. Kar ki yadda ɗanki ya faɗa hannun uban, tunda manufar da yake so kenan kuma abin da yake so ya cimmawa kenan. Wannan mu shine shawarar mu, tunda akwai hukuma. Mu ba hukuma ba ne, ba za mu iya yin wani abu ba, sai dai mu baki shawara kamar da kika nema a baki. Allah muke roƙo ya tabbatar da ke da yaron da sauran yaranki akan hanya ta daidai. Shi ma mijin muna roƙon Allah ya shirya da shi, Allah ya shirya da shi. Amma bai shirya ba ne, Allah ya ɗora ku akan shi, kada ya ɗora shi mai akan ku. Na'am manura. Na'am. Akwai ma littafin ya ce akwai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Bari Allah da ya kai mu bayan sallah. Dole ko dan malamai na makarantu, dole mu samu wani uslubi na koda irin risalat ne, safahat qalila, wanda suka shafi aƙidu, Shi'a ne ko ma wace ce, masu 'yan shafuffuka wanda zai taimaka saƙonnin a dinga koma da su makarantu, za su taimaka sosai ƙwarai. Ko mun taɓa yin su a baya, mu dawo da su in dai har ƙanana ne, saboda za a yi saurin kammalawa kuma a dinga shiga da saƙon makarantu, ana ƙoƙarin nuna ma ɗalibai. Domin gaskiya na sha faɗi, su suna yin wannan ƙoƙarin, suna ƙoƙarin dasa 'ya'yansu su je su cusa guban a zukatan 'ya'yan al'umma wanda suke kan nagarta. Sai ga mu namu ko oho, shin laifin daga namun ne ko daga mu ne? A dai kai buƙatar tsaya a duba wannan matsala, kai buƙatar tsaya a duba gaskiya. Allah ya kyauta. Na'am.
Shi wancan uba ga barazanar kisa a kan ɗan, har ƙarfinsa ya kai yadda zai iya cewa zai yi kisa a ƙyale shi, inda shi ya haife shi.
Kila barazana yi irin dan yaron ya me ya tsorata ya zo ya bi shi dole.
Sai a yi masa Kuma a ce
Eh, ƙwarai. Shi ne ya sa na sa maganar hukuma dama a ciki. Su kagan ta tashi sai ta haɗa hadda wannan. Shi ma yaron kuma ya buɗe baki ya faɗi, ni ga abin da nake so in yi, babana yana mun barazanan zai me zai kashe ni. Haka ko babu kuma hukuma za ta duba mai. Ba su suka ce akwai human rights ba? Shikenan, mu ma a nan ta yi mana aiki. Eh, Allah ya samu dace. Alaikum salam. Na'am.
Eh, gobe yaushe? Na safe? Eh, an huta. O, na yamma? A'a, ban da shi. Muna da karatunmu na dare. Kuma riga mun yi hutu ba. Na safe. An fahimce ni ai. Eh, na safe. Na safe. Banda na dare. Na dare yana nan. Dare yana nan, banda na safe. Allah ya samu dace. To, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Na'am. To, akwai abubuwa biyu, matasa suna da zaman su da suka saba yi. Malam Jamilu ya ce a sanar. Malam Suleiman, akwai takaful. A littafin takaful na an buɗe. Mun dai san da shi ake mu masallaci hidima. Kuma ta daga wannan takaful ɗin na yau, kila sai yaushe. Sai bayan sallah, sai wanda ya dubi cewa ba sussuka ne, tunda satuttukan dai suna nan. Ya zo ya waiwaya, to kuma wannan kaga ya kyauta. To Allah dai ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muke roƙo ya amsa mana ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu. Lokaci da muka ɗiba a baya mai tsawo kafin yanzu muna ta wannan zama, Allah ya sa mu abin da muka yi albarka. Allah ya karɓa mana shi da kyakkyawan karɓawa. Kurakuran da ya gudana a ciki Allah ya yafe mana. Allah ya ninka mana ladan idan ya karɓa. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsiran mu in kiyama ta tsaya. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsiran mu in kiyama ta tsaya. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsiran mu in kiyama ta tsaya. Ƴaƴan mu Allah ya musu albarka. Allah muna roƙonka dan tsarkin sunayenka, Allah kai musu albarka. Allah kai musu albarka. Allah kai musu albarka. Allah ka shirya mana da su hanya madaidaiciya. Allah ka shirya mana su hanya madaidaiciya. Allah ka shirya mana su hanya madaidaiciya. Allah ka buɗa ma kowa a harkokin nemansa. Allah ka buɗa ma kowa a harkokin nemansa. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da tsarinka. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da tsarinka. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da tsarinka. Allah ka isar da mu Ramadan, abin da za mu yi a ciki Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu Allah ka yi musu gafara. Ƴan uwa suna da damuwoyi mabambanta a kasuwanci da rayuwa, Allah ka yaye. Wasu suna fama da bashi, Allah ka yaye. Allah ka ba da abin da za a biya. Suna fama da rashin jali, Allah ka ba su jali. Wasu suna fama da rashin abin yi, Allah ka ba su abin yi. Wasu suna fama da talauci, Allah ka wadata su. Wasu suna fama da haya, Allah ka ba su wurin zama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wannan baiwar Allah, Allah ta'ala ka taimake ta akan wannan matsala. Allah ka raba ta da wannan matsala. Allah ka shirya mata ɗanta da ‘'ya'yanta duka. Allah ka ɗora ta akan wannan miji nata. In mai shiryuwa ne, Allah ka shirya da shi. Wannan yaro Allah ka tabbatar da shi akan daidai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.